Kenan maƙiyi ɗan maƙiyi, magauci ɗan magauci. Su suka ce san ba za su taɓa yadda su miƙa wuya ba ga Annabi alaihi salam sai dai yaƙi. Suka ga abin ba zai ba, sai suka tsallake. To sai Umair bin Wahab ya ce, ya Rasulullahi, ga fa Safwan ɗan Umayya can ya tafi wajen Mali zai jefa kansa a kogi, ina roƙonka kai masa afuwa. Sai ce na masa. Sai ce me za ka bani alama wanda na je zan gaya masa zai yadda? Rawanin da ice maka da shi, shi ya tuɓe ya bashi. Alisa sai bashi, ce je ka. Da ya same shi ya tafi bakin Mali yana so zai shiga, sai je ka halaka kanka, ya maka afuwa, kaga alamar afuwa, ga rawanin da ya ci garin da shi. Sai ya dawo, sai ce masa, ni fa ina jin tsoron kada fa na je wani abu ya biyo baya. Sai ce yau a halama min haza wa akramu, karamcinsa ya wuce haka kuma haƙurinsa ya wuce haka, yin afuwarsa ta wuce wannan. Sai suka dawo da shi, ya zo ya ce da Annabi alaihi salam, na ji wani yana raya wata magana ya ce wai kamun afuwa. Sai ce sadaka, gaskiya ya faɗa. Sai ce to ina so a bani wata 2 na yi nazari. Sai ce na baka 4. Sai ce na baka 4, ba biyun ba ma, ka je kai tunani. To haka yi musu duk irin su Ikrimatu dan Abu Jahal suka zo duk suka musulunta. Ko ne yana cewa rasul abin da na yi da ya ce al-islamu yajibu ma qablahu. Kai afuwar Annabi alaihi salam ta kai Malik ibn Auf kusan ba a taba takadari irinsa ba. Shine a nan Ɗa'ifa ya tara Saqifu da Hawazinu, aka shirya bayan Annabi alaihi ya ce maka ya ce zai zo ya ruguje shi. Ya haɗa takadarai, aka zo nan aka yi wa musulmi raga-raga a ranar Hunainin nan da ta kai har sai da Annabi alaihi salam yana ce anan nabiyyu la kazib, ana ibnu Abdul Muttalib. Har shi wato garma shine Khalid ibn al-Walid, wannan sai da aka yi masa raunin da ko zama ba zai iya yi ba. Yaƙi kuma yana tsakiyarsa, saboda an tara gagarumai iri-iri, takadare sun yi wata ƙala'a wanda su ‘'ya'yan ɗan sai na Bakar na ɗaya daga cikin ‘'ya'yan sai na Bakar na gurin aka yi masa shahada, aka dinga zubar da musulmi. Annabi alaihi da kansa sai da sa aka janye. Amma shi wannan Malik ibn Auf din, Annabi alaihi salamu sai ya mara afwa, duk abin da aka kama nasa sai da ya bar masa, ya ce jika. To shine a affan nasu kenan, mafi wato afuwar mutane, wa ashan nas, mafi kyautar mutane. In yi kyauta daman duk wanda ya ga kyautar sai ya mamakin ta. Akwai balaraban da ya zo ya bashi kyauta, shi da kansa ya tafi yana cewa da mutanen ƙauyensu, aslimu, ku musulunta, inna Muhammadan yu'di ada amal la yakhaful faqara. Muhammad yana kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Sannan lokacin da aka yaƙi na Ɗa'ifa, Annabi ya samu nasara, ya samu raƙumi wato sun kai 7,000 duk nasa ne. Sannan akwai tsakanin tinkiya da akuya, dangin wa'annan guda biyu wanda ya haɗa da ɗan akuya da rago, akwai guda 24,000. Sannan ga zinare da azurfa, ɗibansa ake ana auna kamar gero, amma Annabi alaihi ƙwaya ɗaya bai tashi da ita ba, sai da ya rabar kaf. Kuma a gurin ya ce da su, la tajiduni bakhilan wala jabanan, ba za ku same ni ba mai karama ko mun kankantar rowa, ba bakhil ba. In aka ce bakhili mai rowa da yawa kenan, bakhil shine mai yan rowa. Yace ba ku same ko da karamar rowa ba za ku same ni da ita ba, ba za ku same ni kuma tsoraci ba. Da duk duwatsun Tihama kuɗina ne, zan iya bar muku gaba ɗaya in raba muku. Akwai ran da suka yi tafiya da Abu Zar al-Ghifari radiyallahu anhu, suka fita daga Madina suka doshi Uhudu. Sai taɓa Abu Zar ya ce da shi, Abu Zar, duba girman dutsen nan, da za a kaddara a ce duk zinare na ne, ba zan farin ciki ba aka kwana uku akwai ragowar ɗaya, sai da yin akwai bashi da ake bina da zan bari kafin mai ka bashin ya zo ya karɓa. To haka yake alaihi salam. La yabitu inda hu dirhamun wala dinaru, dirhami ko dinare baya kwana a hannunsa. Wala yusalu shay'an illa adahu, baya roƙa a roƙonsa wani abu sai ya ba da abu.
In kuma babu, to zai gaya maka magana za ta kwantar maka dare da kyan gaske kuwa. Wannan shi ita ce ɗabi'ar Annabi alaihi salam, har kuma zuri'arsa suka gada. Shi yasa wata rana Ali Zainal Abidin yana ɗawafi, sai khalifa na Bani Umayya ya gan shi, bai ji daɗi ba da ya ga jama'a sun tsallake duk sun bashi shi kaɗai yana ɗawafin saboda girmamawa. Sai haushi ya kama shi, ga shi khalifa sai an sa soja da 'yan sanda sun hana mutane sannan zai yi, amma wannan ba wanda ya hana kowa, kowa shine da sha'awar kansa da ganin girma ijanye. To shine ya harare shi, ce wannan wa kenan? To sai babban mawaƙinsa Alfarazdaku sai ce da shi: haza ibn Fadimatin in kunta jahilahu bi jaddihi anbiya'ullahi kal kutub. Wannan shine dan Fadima in baka san shi ba, kakansa da shi Allah ya cika annabta, shine cika makon annabawa. To shine ya ce gudi haya'an wai guda min muhabatihi wala yukallamu illa hina yabtasimu. Yana sunkuyi da kai ne saboda kunya, sannan shi kuma aka gan shi ana sunkuyi da kai saboda kwarjininsa. Ba a iya mara magana sai an ga ya murmushi saboda kwarjini. Sai ce ma qala la tun da yake bai taba cewa la ba. Ka ce ina son kaza, ce a'a, bai taba yi ba. In ka taba jin la din, sai ce illa fi tahiyyati, sai a tahiyya, ashhadu an la ilaha illallah, a nan kuma ka taba jin la. Amma da abin da ka zai so da ya gada wajen kakansa sallallahu alaihi wasallam. Wala yuwajihu ahadan bima yakrahu, baya fuskantar mutum da abin da mutum yake ki, baya yi alaihi salam. Ko wani ne wani abu da ba shi da daɗi, baya fitowa ga sai ce ma balo a ƙawamin, ko me ya samu mutane ne sun san Allah ya haramta kaza ko ya hana amma suke yi. To a nan gurin duk wanda aka yi domin sa ya sani, shikenan sai ya bari. Wani kuma in ya gan shi gaba da gaba, ya wani abu kwaran da wani zai dabka wani abu ya yi tiri a jikinsa ya yi yawa ya zo da shi, da ya gama sai Annabi alaihi kiran wani a cikin sabai ce ko za ka je ka gaya masa kamata ya ce ya rage wannan. Bai gaya masa a gabansa ba, baya yi alaihi salatu wasalam saboda kunya. To wa yubasidu kullu ahadin min ashabihi, kuma yana sakin fuska ga dukkanin sahabbansa gaba ɗaya, ba wanda yake ɗaure fuska, ba wanda baya sakar masa. Hatta ya zunnu annahu a'azza alaihi, hatta ya zunnu annahu a'azza alaihi min jami'i ashabihi, har sai ya tsammaci cewa a cikin sahabban Annabi alaihi salam babu kamarsa. Haka yake ya sakar musu, ya buɗa, ya saurari mutum, a yi wasa da dariya. Ko lokacin da tsohuwa ta shigo gidansa alaihi salam, zai ce mata tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai tsohuwa ta ɗora hannu a ka, yau na shiga uku na lalace, domin ma yanzu ku anil hawa, in ya faɗa an gama. Ta shiga a gigice. Na Aisha ta ce mata yaya? Ta ce a annaba sai tsohuwa ba ta shiga aljanna, na shiga uku na lalace. Sai ya ce, ta ce ai inna an sha'ana hunna insha'an faja anna hunna abkaran uruban atraban. Shi yake gaya miki za ki shiga aljanna, ba za ki shiga da wannan tsohon ba, sai an mai da ke budurwa an kere ki tukun sannan za ki shiga. Sannan zai ta fashe da dariya. Kaga yana mutane haka alaihi salam. Ko ta kuma ta zo neman mijinta, ya ce hau me farin nan a ido, ya za ka ce na da fari a ido? Ce akwai wani wanda idon sa yake ba fari. Sai kuma ta gane, ya ce in na gan shi a ɗan taguwa zan ɗora shi. Ya za ka ɗora shi a ɗan taguwa? Ce duk wani raƙumi ko mun gawarta su ko mun amalansa ba taguwa ce ta haife shi ba. To yana musu irin wannan alaihi salatu wassalam. Sallama. To na faɗa lokacin da ya sami Zahiru yana zuwa kamaci ranar Madina, ya je na ɗan saide saidansa da rana, annabi sai ya tabansa sai rufe mar ido, sai ce wa zai sai bawa? Sai ya ji laushin hannun domin alyana min alharir, sai ya gane, sai sai rasulawa zai sai wannan bawan mummuna mara tsada. Sai sai da sai sai bal anta inda Allahi galin, gurin Allah mai tsada ne kai. Daman saƙon da yake so isar masa kenan, sai bi masa ta hanyar raha, sai ya gaya masa albishir ɗin da aka yi masa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana ashaddan nasi haya'an, Zala sallallahu ya fi mutane tsananin kunya. Ita kunya ita ce siffar da take hana mutum ya abin da ba daidai ba, takan hana mutum ya abu na tawaya na zubar da mutunci. Ita ce take sa mutum ya tsaya akan abin da yake daidai kuma ya tsaya akan wajibinsa.
Saboda haka Annabi alaihi salam fi kowa kunya. Ita siffar kunya siffa ce babba wadda Annabi alaihi salam ke cewa alhaya'u khairun kullu, ita kunya alheri ne baki ɗayanta. Sannan kuma yana cewa alhaya'u min al-iman, ita kunya tana daga imani. A wani guri na cewa al-imanu wal haya'u qurina jami'an, da kunya da imani an sarƙa su guri ɗaya, in ka rasa ɗaya to ɗaya ma babu shi. Zaka duk inda kunya take to akwai imani. To Annabi alaihi salam kaga ya fi kowa imani kenan, tunda ya fi kowa kunya. Sannan ita wannan kunya akwai maɗubu'a, akwai muktasaba. Kunya maɗubu'a ita ce wadda Allah ya halicci mutum a kanta. Zaka tara a cikin mutane ana cewa kai wani ya fiye kunya, yana da ɗaita a ɗabi'ance, ba sai wani aiki ya koya ba. Ita ce wato alhaya'ul maɗubu. To ita ko muktasaba wadda ɗan adam yake iya samunta daga baya da ƙoƙarinsa, ita kuma tsoron Allah ne ke ba da ita. Idan mutum yana jin tsoron Ubangiji kullum, yana jin Allah, yana jinsa, yana ganinsa, to zaka tara yana kasa yin abubuwa na asha. To wannan kunya ta zama muktasaba. To ita dukkaninta alheri ne. A inda kurin aka ce kar a yi ta sai a wajen neman sani. Idan mutum ya ji kunyan neman ilimi, to wannan kunyar ba mahamuda ba ce. Ko mutum ya ji kunyan neman halak, ya ce a cikin sana'a akwai wata ta kasawa, don haka shi ba zai wulakanci ce, to wannan kunyar ba a santa. Da kunya wajen neman sani da kunya wajen neman halak, to wa'annan ba a buƙatar su, ba kunyar da shari'a ta yadda da ita ba ce. Wannan wani ya fi kowa kunya. Sannan ita kunya an ce Annabi alaihi salam ya fi amarya wadda ba a yi buɗe kai ba irin ta da, ya fi ta kunya. Ya ta irin ta da mana, ya fi ta kunya.
Lafiya, Allah goyi bayan ka.
Ya fi ta kunya alaihi salam. Saboda haka an samu ita kunya ita ce idan mutum yana da ita, in ka ba shi ajiya ta komi, tun Allah da za ka zo ka tada kayanka daidai. Amma idan babu kunya ka ba mutum ajiya, yana iya tabawa. Shi yasa za mu ga Annabi alaihi salam ran da zai fita daga Maka, mutanen Makka da suka taru a ƙofar gidansa da takubba za su yi masa faɗaya, kuɗaɗensu ne duk masu muhimmanci, zinare da azurfa nasu a gurinsa. Don haka bai yadda ya tafi ya bari sun salwanta ba, sai da ya kira wasu yana Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu, ya mar bayanin kuɗin kowa filla filla, ya ce je ka ga shimfiɗa ta nan ka kwanta, ba abin da ya same ka, kar ka biyo ni sai ka tabbatar ka danka haƙƙin kowa a hannunsa tukunna, sannan ya tafi. Kunya ce. Idan akwai kunya, mutum in ya karɓi rance to zai biya. Amma idan babu kunya, mutum ya karɓi rance sai ya kirmi sisi, ya ƙe magadas, ya ƙi biya. Sannan idan akwai kunya, idan aka yi magana da mutum ta sirri, to ya fi kabari rufin asiri, har ya mutu ba wanda zai ji wannan magana. Amma idan babu kunya, sai mutum ya zama kamar lesi, can a ƙule, can a ƙule, an magana da shi ba inda ba za a ji ta ba. To kunya ta ce ta kyafar da wannan. Sannan idan akwai kunya, idan mutum ya yi baƙo, to zai saurari baƙon kuma zai masa sha tara ta arziki. Amma idan babu kunya ba zai damu ba. Saboda haka ita kunya siffa ce mai matuƙar muhimmanci. In an same ta to an samu alheri duk inda ake, in babu ita to alheri ya tafi. Don haka Annabi sai fi kowa kunya. Sannan wata wadu'an kuma ya fi kowa kaskantar da kai, sallallahu alaihi wasallam. Shi tawaru'u malamai suna cewa iri biyu ne. Akwai tawaru'u kaskantar da kai idan mutum ya dubi girman Allah, ya gane yadda Allah yake da girma da isa da wadata da irin abin da Allah ya wa mutum, to sai dan adam ya kaskantar da kai, ya tabbatar har abada baran da zai zama komai, Allah shine komai. Sannan na biyu tawaru'u shine na ganin tawayar kai, mutum ya duba ya ga cewa komai nasa na aro ne, ran aro aka bashi, gangar jikinsa da gaɓoɓinsa duk na aro ne, ba abin da in aka so za a karɓe a ranar ba za a iya karɓewa ba. Sannan kuma yana da tawaya iri-iri, yana son abu ba zai iya samu ba, baya so kuma ya same shi, kuma yana ji yana gani a kowane lokaci yana cikin abin da yake so ana iya karɓar ransa.
Idan mutum duba ga tawaye kansa, nan ma zai iya ɗaukan kansa ba komai ba, baya kuma ran da zai zama komai ɗin, to sai kaskantar da kai. Wani ya kaskantar da kai ɗin, duk halin da ya samu kansa, to ba zai ji cewa ya fi haka ba, shi ya ƙasa da kansa. In ya ji wannan, to ba tawari'u ba ne.